Duk dai malamai ne masu siha jauhari. Duk dai waɗannan da ka kira katin hadisi, to irin su ne da suka rawaito ruwayan Qur'anin, su suka rawaito kuma lugar da larabcin. In dai haka ce sai in wani ya shiga tsakani ya maka ruwaya ba za ka karɓi wannan abin ba, to ba abin da za ka karɓa a duniya. Har babanka da ya auri babarka, ai baka nan aka ɗaura auren. Wasu ne suka gaya maka wannan ne babanka, wannan ne babarka. Shi ma zato ne, kuma ka yadda.
Allah ya mata.
Kaga kuma iya yadda cewa babanka ba ta da rai, babanka ba ka a ci ba ne babanka, kuma ka yadda haka ba abu mutawatiri, haka na jingina sunansa a gaban naka. To wa gaya ma, ina ka gani? Eh, to wa gaya maka dan asalin garin ne? Shi musuluncin nan wato Allah ya yi shi da tsari. Wannan tsarin da ka gani ba da za duk al'ummar nan ta taho a ɓace, kai kaɗai ne zaka gane gaskiya. Duk abubuwan nan an rubuta su ba shekara 1000. Kawai mara mutuncin da zai karanta ne ba a samu ba. Amma suna nan a rubuce, wane ya ce wa Allah kaza, masu cewa inna Allah faqirun, ai Allah ya aje mana alqur'ani, zan wani ya faɗa ma an taɓa faɗa. Masu cewa yadullahi magalula, Allah ya gaya mana su alqur'ani.